Wannan darasi ne akan English grammar ƙarƙashin verbs. Wato verbs sun kasu kashi-kashi har kashi shida. Muna da six types of verb. Na farko shine regular verb, na biyu irregular, na uku transitive, na huɗu intransitive, na biyar finite, sannan kuma na shida non-finite. So wannan darasi ne wanda za mu fara shi akan verb, za mu ɗauki types gaba ɗaya guda shidan, kowanne mu yi bayani akan shi, sannan mu kawo examples a ƙarƙashin kowanne, sannan kuma mu zo kan kinds. Idan muka ce kinds na verb, shi kuma ya kasu kashi biyu. Akwai main verb, sannan kuma akwai auxiliary verbs. So auxiliary ɗin ma kanta ta kasu kashi-kashi, wanda sai mun zo lesson ɗin tukunna za mu yi bayani a kan shi. Lesson namu na yau zai koyar da mu wasu daga cikin regular verbs. Wasu daga cikin regular verbs. Regular verbs suna da yawa. Suna da yawa, so wannan dai kaɗan ne daga cikin example nashi wanda muka ɗebo domin mu bayar da example bayan mun yi bayanin ita regular verb ɗin, ma'anarta da kuma yadda take kasancewa. Kamar yadda ga definition ne akan board, ya ce regular verbs are verbs that form their past tense and past participle tense by adding ed or d to the base form. Regular verbs are verbs that form their past tense and past participle tense by adding ed or d to the base form. Wannan shine regular verb. Ya ce regular verb su ne verbs ɗin da suke kasantar da past tense nasu ko kuma past participle tense nasu ta hanyar saka d ko kuma ed daga ainihin kalmar, wato ainihin kalmar ga ta nan a nan wajen. Ainihin kalmar ita ce present tense. To ita regular verb tana kasantar da past tense nata da past participle tense nata ta hanyar ko ka ƙara d a jikin wannan base form wanda wato present tense ɗin kenan, ko kuma ka ƙara ed. Cikin ɗayan biyu ne, ko dai d ko dai ed. Kamar yadda a cikin misalan nan akwai verbs ɗin da za ku ga mun sa musu d, akwai kuma waɗanda za ku ga mun sa musu ed. Saboda ma ya zamanto mai sauƙin ganewa, ga shi nan duk mun rubuta su da jan biro, wato mun rubuta su da red ink. So za mu ɗan karanta examples ɗin domin mu gane wasu daga cikin su regular verbs ɗin. So a nan muna da gidaje guda uku: akwai present tense, akwai past tense, akwai kuma past participle tense. A ƙarƙashin present tense a nan muna da kalmar accept. Accept. Past tense nata shine accepted. Past participle ma accepted. So a wannan kalmar idan muka lura mun ƙara ed. Ainihin kalmar ga ta nan accept, sai muka ƙara ed ya zamanto accepted. A nan ma muka ƙara ed ya zamanto accepted. Wato ta kasantar da past tense nata da past participle tense nata ta hanyar ƙara ed. Sai a nan wajen akwai admire. Admire. Admire shi ma ga shi nan, past tense nashi shine admired, past participle admired. Shi ma dai kamar accepted, shi ma mun ƙara ed ed a past tense da kuma past participle tense nashi. Sai kalma ta gaba ita ce advise. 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 Ita ma ga shi nan mun ƙara d, ita kuma nan muka ƙara advised. Advised. Mun ƙara d domin me? Domin kasantar da past tense nata da kuma past participle tense nata. Kada mu manta dama mun ce suna kasantar da past tense nasu da past participle tense nasu ta hanyar ƙara ed ko kuma d a ainihin masdarin kalmar, wato ainihin kalmar kenan. Sai kalma ta gaba agree. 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 Past tense nata agreed. Past participle tense nata agreed. Sai kalma ta gaba announce. Past tense nata announced. Past participle tense nata announced. Sai kalma ta gaba allow. Past tense nata allowed. Past participle allowed. Shi ma kawai mun ƙaƙƙara ed ed ne. Sai kalma ta gaba annoy. Past tense nata annoyed. Past participle tense nata annoyed. Sai kalma ta gaba argue. Past tense nata argued. Past participle tense nata argued. Ita ma kuma mun ƙara d ne kawai. Sai kalma ta gaba arrive.
Past tense nata arrived. Past participle tense nata arrived. Sai kalma ta gaba, ask. Past tense nata asked. Past participle tense nata asked. So su ma ita ma wannan mun ƙara ed ed ne. So daga nan za ku ga akwai kalmomin da muka ƙara musu d, akwai kuma kalmomin da muka ƙara musu ed. Waɗannan su ne ake kira da regular verb. Sai a nan ma gashi wasu daga cikin misalai na ita regular verb ɗin kanta. A nan muna da answer, answered, answered. Kar ka ce answered ko answered. Answered, answered. Attend, attended, attended. Cause, caused, caused. Kar ka ce cause, kar kuma ka ce cause. Wannan S ɗin ana furta ta da za sound ne. Cause, caused, caused. Sai wannan change, changed, changed. Call, called, called. Develop, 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 developed, developed. Enjoy, enjoyed, enjoyed. Force, forced, forced. Jump, jumped, jumped. Kiss, kissed, kissed. So wannan kaɗan daga cikin examples na regular verb kenan. Za ka iya ko kuma za ki iya neman examples na regular verb a cikin textbooks daban-daban domin ƙara wa kanki ko kuma kanka sanin su regular verbs ɗin da kuma yanda suke kasantar da kansu a cikin textbooks daban-daban. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Idan wannan ne karonka na farko na kallon channel ɗin nan, ina nema daga wajenka da kai mun subscribe, ka danna notification bell. Idan lesson na ya burge ka, ka bani alamar like. Bye bye.